Allah malama gafara.
Me ya faru? Wa ya taɓa mini kai?
Ban sani ba. Na ce miki ban sani ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ki ji tsoron Allah. Ki tuna zaki mutu.
Ban gane in ji tsoron Allah ba. Wace ce ke?
Dan Allah wace ce? Dan Allah wace.
Kamfanin SMR Media Concept suka zo muku da sabon labari na ban al'ajabi. Me ya faru?
Gaya mana menene yake faruwa.
Mene Musulma yake azabtar da ni da abin da ban san na aikata ba?
Komai ya farko zai yi ƙarshe. Ki ɗauki wannan abin jarrabawa ga Ubangijinmu.
Duk abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara wa ɗan adam sai ya ɗauke shi a matsayin shine kaddararsa ta jarrabawarsa ta rayuwa.
Lalle ku akwai lauje cikin naɗi.
Tsangwamar da mijinta ya sa mata shine ta rasa dalilin me ya faruwar haka. Kiyayyar da mijinta yake mata ta rasa dalilin menene faruwar haka. Shin menene daban tsakanin biri da kuma ababasa? Me ya faru?
Ta fi kowa sanin me yake faruwa.
Ban san komai ba.
Ya za ku dinga rena mana hankali? Komai da mu mutanen banza, mutanen wofi kenan.
Wallahi idan baka kuskura ka fito da maganan nan ka faɗi abin da Nabila take maka ba, in kai wasa zan tsine maka.
Me kuma ya zafi haka?
Me ya faru? Samar da labari Awal Uba Kwakwatawa, tsada labari Kawu na Lagos Kabara, shiryawa Awal Uba Kwakwatawa.
Wannan wace irin jarabawa ce?
Sha sha sha, mara mutunci, wawiya, butul kawai.
Ai kai ne da kanka ka samu ɗanyen kara, ka daki kanka da shi, kawo ku dole ka ji zafi.
Me ya faru? Ba da umarni Salisu Ma'azu Rijiyar Zaki. Sai ku subscribe ku danna mana karawa a YouTube channel mai suna SMR Media Concept. A nan ne kadai wannan shirin zai riƙa zo muku. Tabbas bincike ne kaɗai zai baka dalilin ganin tsangwama da kuma ƙiyayyar da mijinta ya mata a dare ɗaya kuma a lokaci ɗaya. Mai ya faru?
Lafiya Hauwa. La ilaha illallah.
Ramma, oh na ramma, na ramma, na ramma, iga na ramma, oh na ramma, ga na ramma, na ramma, na ramma, oh na ramma, ga na ramma, na ramma, na ramma, oh na ramma, na ramma, na ramma, na ramma.
Dan haka na yi wa kai alƙawari ko ina Yawale ihiga he na nemo shi domin shi ne farin cikin raina kuma hi na ni na ji sanyi. Na tunanin zai dawo, bai dawo ba. Na ɗaukan maka alƙawari sai mun rayu tare.
Ramma, hala da kin samu labarin su.
Ina na samu labarin su? Ai yanzu da kika ganni zuwa wajen ki zan yi domin in ko zan samu wani labarin su domin in ji sanyi.
Ina, ai Ramma duk yadda nake son ga aure dole ta sani zan batta, ba zan juri azaba biyu ba, ga ta rashin miji, ga ta uwar miji. Gaskiya gidanmu zan koma Ramma, ba zan iya ba.
Shi zaman aure ibada ne domin duk da ka kai da wannan ɗinka dole ka haƙuri ka zauna. Ki yanzu zan je na duk inda suke he na samo labarin su don ni ba zan iya rayuwa ba Yawale ba. Ki koma gida don Allah.
Gaskiya Ramma gidanmu zan tafi, ni ba zan iya ba.
De Kande.
Wai za ma tal'audi yayin da bawa ya mutu yawmal qiyamati ranar alƙiyama munkaran warake ne za su diro masa.
Eh, magani da za ka ba da ba wani kuɗin kirki ba ne, ₦100 ne. Ka bayar ka manta na manta, wa ma kana rabuka nasiya.
Ƙwarai. Naman nasiha.
Ubangijin ka ba zai manta ba.
Gaskiya ne.
Eh, saboda haka duk wanda yake tunanin ya faɗo daga
Yanzu dai duk wanda ya isa in ba dan gado ba ko wanda ya isa wannan. Wanda ya yarda da Allah, ya yarda da Annabi Muhammad.
nawa ne ai ba shakka.
Wani kiri ya zo masa wannan maganin ƙaba, kana da ƙaba baka dai da sauransu ya gari.
Ina zuwa. Na ce ba?
Eh, maganin mantuwa, maganin mantuwa, maganin ƙaba.
Maganin me? Eh? Maganin ƙaba. To shi ke an gama.
Eh, ka bashi maganin ƙaba da maganin mantuwa.
Ina zuwa.
Ko da misali mutum an bashi miliyan
Da ta lala. Tsuguna nan. Tsuguna nan.
Tsuguna.
100 zai iya mantawa ya zubda su a ƙasa.
Kalli gabas, kalli gabas, kalli gabas. Tsuguna haka.
Maganin mantuwa za ka haɗa mata.
Ba a'a maganin ƙaba ishi.
Maganin ƙaba?
Ko ba ƙaba ba. Za ta narke yanzu nan.
Wai za ma tal'auri yayin da bawa ya mutu yawmal qiyamati ranar alƙiyama. Saboda haka za ka kurɓa sau biyu, in ka kurɓa sau biyu sai ka shaƙa a hanci.
Ka sha? Yawwa. Yawwa.
Ai ba a shaƙawa ai.
Dumamar dundu.
Eh, ya haƙuri dan Allah kaji, dan Allah ka haƙuri, dan ya Rasulullahi ka haƙuri kaji.
Dumamar dundu. Dumamar. Yawwa.
Yau ya sake?
A guda uku ne yayi. Yawwa. Saboda yawwa yayi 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 yayi.
Eh,
Ya isa aka ce. Da wannan da tashi da ta gado da ta cikin kanka yanzu da wacce za ta zo nan gaba duk amma maganin ta je ka.
tahi ka shi kenan ya baya baka wannan shi kenan.
Ya ba da. To, madalla na ce yawwa.
Yawa
Insha Allahu shi magani wannan da yake ganin sa ba tsaba ba ko daga saman rijiya ka faɗo ka faɗo daga saman bishiya ka wuce rijiya dutse ka karɓi bakuncinka in Allah ya yarda in ka zo nan in dai baya ne wannan baya magana ta ƙare.
eh, ka wuce rijiya, ka wuce ya karɓi bakoncinka. Allah ya yi in ka zo nan baya. Eh, ko kuma tinka haka, ko kuma tinka nan ɓarin haka.
Eh, magana ta ƙare. Saboda haka yanzu abin da nake so da ku kana ji? Kaga? Abin da nake so da kai in ka ƙara zaƙewa kana zuwa kana hawa kuran nan kana nuna gwanintar da ta fita wani ɗan na ga dama billahi da zai zan sa kuran nan ta kama ka.
Ai ce mun kai.
Sai in kwance mata takunkumi. A gaddama ya kama kenan.
Dan Allah ka kore shi, ka kore shi. Ayyo, ya haƙuri.
Ha? Ni ne gatan ka a garin nan.
A'a,
Ah, to har kai ma gatan wani ne kenan. Amma Allah
Allah ne, Allah ne gatan mu.
ranka ya daɗe, ka kore shi, ka kore wa.
to alhamdulillah. To shikenan.
Shi kenan, sai jama'a ku daga wannan bawan Allah ga.
Yawwa ma magani ga wani can za a bashi magani a baka kai fara dabara kai ma karɓo madalla.
A ba so yake ba, yaro ne ƙarami aka ce yana kayan kwanci. Amma tun da dai ranka ya daɗe, yaro ƙarami ne aka ce yana kayan kwanci.
To eh na'am yawwa a haba wa to nawa aka samu nawa
Shi kenan, wai za ma ta la'audu yayin da ba ya mutu yau Ranar alkiyama munkarin wani kirin za su zo masa fi kuburi a cikin kabarinsa, za su tambaye shi ma rabuka.
Nawa ne kuɗin da aka samu? Ha, kai za ka ƙirga ko ni zan ƙirga? Duk abin da aka yi shi kenan.
Shi kenan.
Kai bawan Allah.
Wallahi shi kenan. Ai An yi ciniki.
Daga aikin farko.
Wallahi shi kenan wallahi.
Ali, ka gaba.
Wallahi shi kenan wallahi. Wallahi. Aba, ai amana tsakanin mu da kai amana.
Ai ɗaya ce, ka za ka yarda da mu da zuciya ɗaya.
Ba nan riƙe rago.
Kenan mu koma.
Eh?
Mi.
Bangon gabas?
Eh.
Saka so bangon gabas za mu tafi.
Ba nan zan je ba, gidan kwari za mu.
Su tantirai ne sun damu waje har da gida. A faɗin ƙauyensu.
A to ai can nake ko biyo mu suka yi.
Ai na za su.
To yaran yanzu Allah ko kai ka tsuguna kake yara sun taru suna kallon ka.
To duk ba wannan ba.
Wallahi. Ka san yanzu lokacin kallo ne. Kana buɗe YouTube ko Allah ko sati biyu ba zai ba za ka yi a cibi. Allah. Wallahi ai ka san mun zauna da mutane ɗaya biyu 300 300 ɗaya biyu uku huɗu biyar shida. To kaga riƙe na kaga.
Ban gane ba.
Riƙe mana. Nan 300 da wannan abu da haka. Ni na ana da haka. Barga. Yawa. Aka riƙe wannan ka gani.
A ba ta yi ba. Allah sai dai mu.
Kamar ya ba za ta Ni fa nake cewa fa yoman abin nan baka
A kura da shan gudu garji da ƙwace A
kware kuwa. Ni nake cewa ya ba asara wannan ya ba ga sanya Maza abadal audu yayin ba ya mutu.
Wai za matal audu.
Yayin da bawa ya mutu yawmal qiyamati munkarin wani kiri za su zo kan kabarinsa.
Kabarinka.
Kan kabarinka.
A kabarinka dai.
To zo kan kabarin ai aljanna za mu tafi ai.
Da ni ne zan tafi aljanna.
Aljanna za mu Sallallahu alaihi wasallama ina ɗaya daga ciki.
Ni na fi masoyin annabi na ɗaya. Ka ga mun wannan magana. To in dai haka ne mu rabu a naira 20. Tafi ni da 20.
Misali to.
Ban ki ba.
Saboda ani nake cewa wa iza matal audu yayin da bawa ya mutu yawmal qiyamati alqiyama
Ranar munkarin wani kiri
za su zo maka
fi kuburi a cikin kabarinka
za su tafi da ni aljanna. Kenan kai kuma wajuju mawajuju za su zo kabarinka. Za su zo kabarinka. Za su zo kabarinka.
Kabarinka.
Su tafi da kai.
Ina aljanna.
Ai ba ya zai ba san aljanna aljanna ba. Wa ya gaya ma?
Ka san ya juju wa juju. Ka san fa lokacin su ya zo.
Allah ke Yi mana ai to ai
Ka san sun fara bullowa. Ai sun bullo a masana'antar nan.
Sun zo mana ai wannan kiɗe-kiɗen da ake yi duk su ne ai. Ai Allah wajuju wajuju ai duk aka ji an faɗa ana
Kana nufin war ɗin nan da aka yi su suka yi gaba?
Ta wallahi duk su ne.
Allah.
Allah su cas sai ta kan mutum a wuta ba. Cas za ga mata cas.
Dan gidana ne cas.
Yi mana.
Ayye mu ce cas.
Kina Yake take kanki a wuta ba? Allah.
Allah ya sa mu
mata aure.
Inna, sannu.
Sannan ki dai.
Inna, ki sha ruwan mana.
Ba batun shan ruwa ne ya kawo ni ba. Ke ku ina ya labarin mijin naki?
Inna, yanzu na fara tunanin ko dai lafiya.
Ban gane ko lafiya ba. Ke barin gaya miki saurare ni. Kin san ko sharrin namiji kuwa? To barin gaya miki kaɗan daga cikin halin maza. Inda yana son ki, ya zo ya tattara ya aje ki a nan ya tafi can ya bar ki.
Wallahi inna ni na sanya wala duk inda yake yanzu hankalin shi yana nan a kaina. Wallahi na sani yana tsananin sona duk inda yake hankalin shi yana kaina wallahi sai dai in ba lafiya ba ne.
Inda yana son ki, ba zai aje ki a nan ya tattara ya tafi ya bar ki ba. To barin gaya miki, yau ba inda zan je kafa ta kafan ki. Shiga maza ki ɗauko mayafi ki zo mu tafi. Tashi.
Wallahi ni inna ba inda zan je, ni wallahi ina son mijina babu inda zan je in tafi in bar shi. Ina nan gidana zai dawo ya same ni, ba inda zan je.
Eh ba shakka.
Ba za a karanta wa yaro karatu ba, sai ya ji uwarsa tana ayye yaro ka take cas sabuwar rawa. Shikenan shi kuma karatun da aka biya ma a makaranta shikenan ya zo ya ji uwar tana yi shikenan shi ma ya kama ko uwar ta zo Allah daga ta kama shikenan karatun da aka karanta mai ya abun. Amma ko da za a dinga karanta masa yana ji ana karanta masa sai ga kan yaro ya ɗau abun nan.
Ai zamani Allah ya kawo mu kai dai a sha'ani.
Allah ya fishe mu zamani.
Amin dan manzo
Allah ya ji kan Nura Mustafa waye.
Darakta ba? Wanda darakta da ya rasu ba?
In ka san me nake so da kai?
Ina jin ka.
Yanzu ya za mu yi?
A'a, yanzu ka san yadda za a yi. Yanzu kawai zuwa za mu je wajen mai wurin nan mu karɓi mu ce ya ba mu.
Kai! Wallahi ba zai yadda.
Kamar ya? Wallahi zai yadda.
Ai na.
Kiran iska ne fa.
Muna da asiri ne?
Kiran iska ne.
Ban gane kiran iska.
Wallahi kiran iska ne. To misali bari in ma haka ne, akwai wannan kwakwatawa kakansa.
Eh.
Yana ɗinka layu. Kwakwatawa ba.
To ya san asirin kura a ciki?
Kaga kuma tun kwakwata irin na hancin sa bulele uwa ya faɗo ƙasa
Sunan wani tsohon ɗan wasa. Ka san me?
Wallahi na kallon fuskar sa dariya nake da. Wallahi dariya yake wallahi na tsaye Allah.
Boloko.
Boloko
Amma ai wa ka dan fishi hanci.
A'a ya fi ni wallahi.
Allah.
Ai Allah da ka san abin nan wannan.
Eh.
Ba dai a cewa komai. Allah ni na gaya wa Allah. Allah ya zo ga. Kai. Allah. Wallahi Abdullahi Madobi naka.
Eh.
Wai yana nan?
Masoyin annabi kenan.
Sallallahu alaihi Ai kwanakin baya saboda yana buƙatar tsaho zakami ya sha.
Ai ya koma soyayya da
Ya kama tsaho.
Allah sarki. To ina jin tun daga sannan
Nijar ya je ya karɓo wani magani. Ka san Nijar sun fi tsawo.
Ka san akwai taurin rai.
Eh.
Duk wanda ka sani masu sana'an nan ta kalle kalle yanzu shi kadai ne a ƙofar bai.
Shi kadai ne?
Saboda tawakkali.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka san ba duk abu mutum inda ya sa naci akan abu, wallahi sai ka ga ya nasara.
Wallahi sai Allah Wallahi to yanzu shine shugaban duk masu kallo na ƙofar bai.
Sai ya zo ya shugabanci mutane. Allah.
Sarautar ta kambun tana hannunsa.
Tana hannunsa. Ana rena shi wa kikirin da shi.
Allah ya ji Kabiru BK da shine uban.
Ana rena shi. BK Allah sarki.
Shi ya fara bani naira miliyan 1 na sai mota. Wallahi A gaske lokacin da sana'ar tana sana'a.
A mafarki ko a ina? Allah sarki.
A buhu ya ɗauko min ita.
Allah sarki ko Allah.
Allahu akbar.
Raji ai. Wai nace raji.
Ai baka sani ba.
Wai ai raji kwanakin baya da gaya ba gaya ba. Raji naka.
Eh.
Ai malinta ya koma.
Kai.
Malinta ya koma.
Me yake yi?
Wata mata aure ta zo a kai mata aure kaza ka saboda za a yi mata kihiya.
Eh.
Ya zo ya ajiye wasu layoyi da wani bigensa.
Shi sa ya ci kaji cikin nan ya bum.
Aka kawo ya ce ta kawo kaji, ta kawo kaji. Yace ta kawo kaza, aka kawo kan awakai ɗanye.
To Allah ya shirya shi.
Aka dabo aka Ƙarshe da gaya ba da 'yan sanda aka zo.
Ka san me? Ka san me? Ka san me ahalari ya ce?
Da mijinta. Eh.
To ka faɗa alkhairi ko ka shu.
A ciki ai alherin da ya Menene tsoron raji kake?
To ni dai ba ruwana a wannan.
Ba sai kin gudu ba, na ga mahimmanci na yau, saboda ba ni na haife ki ba ko zan je in samu uban naki.
Mu dai wallahi a tafi babu inda zan je.
Naramma. Eh, naramma. Naramma.
Ni fa na ga shawarar nan ta yi daidai. Ai shi ne. Kana ji ko? Yanzu muna zuwa kun gaji. To. Haba, ashe maganar malam ƙarya ce. Ni ta nan zan sai na jarraba malam. Ka gani?
Ni dai gaskiya ina.
Shi sa aka ce aka baka magani. Tawakkali da Allah.
Ai na ce da ba ga cikin nan ba.
Ka gani? Sarki!
Sarki sarki baka da zuwa. Mu ne muka zo. Sarki ran duniya ta carci. Da dari.
Allah ya ƙara lafiya.
Ikon Allah. A'a ba da sa ba.
To wannan shiga kuma ne wannan ne?
Ai mun je mun gama su kuma.
Iye? Eh.
Mun shirya tsaf.
Haka ne.
Muka zo ka ba mu kuran mu mu nemi abinci.
Anya kuna da hankali kuwa? In ban da kai sakatu maki ballo kai ne? Kai kuma in ban da kai
Girbin wa'ana.
girbi kiɗan girbi ne? Yanzu wannan kuran zan ɗauka in baku wajen miliyan 1 ba kaɗan.
A'a.
Ku tafi da shi? Ba ma ta kuɗin ba. In ya je yana da wani yaron fa.
Mun ga yadda kake wasa da ka buɗe baki ka sa hannunka a ciki. Duk wasu hikimomi a ɗau jariri a cika shi da ka. A kan kura ka cike shi da ka haka. Duk irin hikimomi dai da kake yi ka kama gaban zafi ka gane kuran ka ja.
Ai mun karanta.
Ka gane ya zabure ya tsalle uwa zai cije ka ya danna kirjinka duk abubuwan nan mun fahimta daidai gwargwado.
I know.
Da kuma ga yadda nake yi shi kenan sai aka ce kun gada?
Naga kana kwance takunkuminta ka sa hannunka a
Kaga abin nan fa gwamnati ma ya da takarda. Ni ma kara aka mun aka ce ma an yarda a yi takardar. An haramta ma wannan wasa da kuran ma fa.
Gidan zu ake zuwa, wanda yake son gani ya je in gani. Mu ma dai yan gado ne aka mana kara.
To tunda muka rabu da kai, takardar ka ai za ta yi mana aiki.
Amma in dai in mana iya shege, sai ku zo ku ce wani abu nan.
Mun samu asirin kurar.
Eh.
Ranka ya daɗe.
To, wato sai ya zuba maka, sannan za ka zubo mun ko?
A ya.
To abin da za a ku shiga ɗaka. In kwance koren, in cire masa takunkumi, in haɗa ku, mu samu ku samu ɗan minti 30 a ciki.
A
To sarki, ai kafi mu hauka an kai haka.
A gaskiya dan Allah ka haƙuri, ni in dai haka ne dai kaga yadda za a yi, ka san me za a yi, zo ka ji.
To tunda haka ne za mu je mu.
Tare muke kwana da shi a cikin ɗaki. Wannan in kai gwagwarmayar da ya sha ba ƙanƙani a Falgore sun fi guda 50 a cikinsa nake kwana. Kuma kawai daga ganin abu da ya ku taso a sama wannan da yana jinjiri a bakin zaki, zaki ya biyo shi da gudu ya riƙe ƙafafunsa.
Kyau. To sarki.
Na kama zakin na ƙara bakinsa na cire kuran, ka gan shi nan Allah ya yi rayuwarsa ya rayu.
Ka cire shi Allah sarki. Bawan Allah, Allah ya rayuwarsa.
Ka gani ya tuna ya tashi.
Eh.
Ina sarki?
Ka gani?
Ina sarki?
Ta kuma sannan shine kuma ba wani gado ba komai.
Ina sarki?
Eh.
Dan Allah zan tambaya.
Eh.
To wai kai kan mutum ne kai ko aljan?
A ya kuma ni ai ruwa ni ruwa biyu ne ai, da na zafi da na sanyi.
To mun baka lafiya.
To madalla, madalla, kace kai.
A ai in ya san.
Ka san yadda za a yi? Zan je gurin Butkol ko kuma Rabi Zakin ko wannan mai gaskiya.
Eh.
Akwai wasu ƙwayoyi da na taɓa ganin kwanakin baya suna amfani da su.
Shikenan.
Kawai zan ƙoƙari na ga yadda.
Au, buku tafi ba?
Su tantirai ne sun damu waje har da gida.
Ai wannan wulaƙanci ne yawa wallahi.
Wannan wulakanci.
Wulaƙanci ne mana, mutum mu je gurinka mu ce ka ba mu kura za mu ci abinci. Kuma mun ga duk yadda kake yi. Mun ga duk yadda kake wannan wasan duk buge ne.
To ai baka sani ba.
Eh.
Ai da ɗan gari akan ci gari.
Me ya faru?
Bahaushe ya ce shege na ƙauye.
Kai tsoron ɗan sanda.
Ka san wani abu?
A
So kawai nake in je gun mai aski ɗan rage mun hana ƙaryan nan.
kakka rage, wallahi aka kafi barazana. Kakka rage, Allah an ka rage akwai matsala.
To ka san me?
Yadda za a yi, ni dai a lissafin da na yanzu kana faɗar rage gashin baki wannan ƙarƙaryar taka.
Eh. Eh.
Ni na tuna anya ba ɗan uwansa yaron nan Ali.
Abin da zan faɗa kenan saboda
Mu je mu same shi, yaron na fahimci yana da bala'in son kuɗi.
to
Amma in ya yawa wallahi.
wannan wulakanci.
Wulaƙanci ne mana, mutum mu je gurinka mu ce ka ba mu kura za mu ci abinci. Kuma mun ga duk yadda kake yi. Mun ga duk yadda kake wannan wasan duk buge ne.
To ai baka sani ba.
Eh.
Ai da ɗan gari akan ci gari.
Me ya faru?
Bahaushe ya ce shege na ƙauye.
Kai tsoron ɗan sanda.
Ka san wani abu?
A
So kawai nake in je gun mai aski ɗan rage mun hana ƙaryan nan.
kakka rage, wallahi aka kafi barazana. Kakka rage, Allah an ka rage akwai matsala.
To ka san me?
Yadda za a yi, ni dai a lissafin da na yanzu kana faɗar rage gashin baki wannan ƙarƙaryar taka.
Eh. Eh.
Ni na tuna anya ba ɗan uwansa yaron nan Ali.
Abin da zan faɗa kenan saboda
Mu je mu same shi, yaron na fahimci yana da bala'in son kuɗi.
to
Amma in aka ce za a yi 50 by 30, eh, sai kuma mi wata
kashe mu raba. Kai matsala ta baka iya bokon nan sosai baka dinga 50 by nawa kenan?
50 by 40.
To ai babu, to ai ba 10 a ciki.
Mun jibga ma kuɗin ne kenan? Jakar uba. To 60 60.
60 40.
Awo 60 mu ne za mu ja 40.
A wani 40?
Eh.
Shikenan dan za mu yi wasan kura sai ai kura da shan gudu gardi gardi da ƙwace kuɗi.
Kai dai ka fahimci rayuwar dai sosai.
Ai mu ne mai yawan, mu ne mai masu 60.
Yau mu ne ai kuɗin nake so in kwaso in kawo su ɓangaren mu.
To mu ne da 60, shi kuma sai mu bashi 40.
Yauwa. Yauwa to yayi.
Yayi?
Yayi.
Eh.
Amma ka san fa yaron nan ba zai ji maganar yaron nan ba, amma ka san me yake faruwa?
Eh.
Me isa ba za mu je gurin Aliji mu sai ƙwaya ba? Mu ba wa shi Alin ɗan uwan mahaifiyarsa ya je ya bashi a kunu ya sha.
Hakki zai yawa.
Wallahi wallahi Allah. Mu je gurin Aliji Allah mu sai ƙwaya a gunsa. Allah mu je mu bashi ya abin nan Allah, ko kuma ka je wajen Shaga.
Ni shaga.
Shaga moni nan zuran mana ka samu abin.
Dan gidan Alinu?
Eh Shaga ba?
To ai saboda shan ƙwaya Alinu ya kore shi daga gidansa.
Tab! Ka ce ma ba yanzu harkar ta watse.
Yanzu baka gami ko shi da aka kore shi da yake ya ɗau hannun uban ya iya waƙa.
Wa Garzalimi ko?
Garzali ko shaga ko sai baba
Haba. Na san ki.
shi ya ɗau hannun uban Alinuhu.
Wallahi ni tunda nake ni Garzalimi ko Allah.
Eh. Eh.
Sai na ga kuma iko Allah kaga da ya zo abun nan yayi duhu da can.
Yanzu fa
Amma yanzu gani na yayi fari, amma anya ko ba irin wannan na mata yake wannan ba.
da ya je Abuja aka sa aka bashi man bilitin.
Haba.
To baki tun da kaga Ado Gwanja ya haske waye ba zai haske ba.
Eh Ado Gwanja gaskiya har ta rigahi yake yanzu.
Allah.
Wallahi habbul wallahi yanzu ya kile over.
To Allah ya sa mu ma mun zo birnin nan a sa'a.
To amin dan manzon Allah. Da Allah ina son alfarma da Allah, ko da misali akwai yan uwana da wani Abasu kala da Baba Ali Boss Kato yana nan, gani nake uwa zai iya sauka kuwa ko kuma mu fara.
Eh. Eh. A a a a. Ai tun da suka kama Rarara, ai sun kama harka.
To shi kenan ba matsala.
Ai Rarara yana jin tausayin su.
Sun kama gaskiya, sun kama ginshiki.
Eh.
Wallahi sun kama.
Sun kama.
Ko ni da zan samu bawan Allah nan.
Eh.
Allah na ratse da Allah, ya haƙuri dan Allah.
Eh.
Wallahi tallahi da ya haƙuri.
A kaka tsokane mu ido. Eh.
Kaga wallahi da zan kama mutumin nan ni ma.
Wane ne Rara?
Yi wallahi.
To ka san yadda zai dami?
A'a.
Akwai wani mutum yana nan a Kila wanda na baka har hannunsa, Alhaji Salisu na Kila.
Kila.
Gunsa za mu je, wallahi kana zuwa sai ya toma da babur.
Alai Salisu na kila. Allah.
Kyauta ce da shi wa abin nan.
Alai Salisu na Alai na kila.
Eh.
An sacen mahin ɗina.
To wallahi za mu je ka gaya masa.
Allah.
Allah kuma tun bai kai mu gun wannan mataimakin gwamnan na Jigawa ba. Ya sunan shi? Dan Moni. Dan Modi.
Dan modi, dan modi, haba.
Haka yake, gashi ga Dan Modi. Wallahi sai mun je in ba gun.
Ai dan modi kana zuwa kana zama kusa da ji zaka yana ƙanshin abun nan wallahi Allah.
To wallahi Dan Modi ne zai biya babur ɗin nan.
Turaren nan na wannan.
Tashi za ka yi mu tafi Jigawa nan.
Allah.
Muna zuwa muka ɗauko kura wallahi, ko kuma mu shiga fadar gwamnatin da kura.
Ai dan modi in yi atishawa ji zaka yadda ka san an fesa ma irin turaren nan.
Eh.
Mai ƙanshin nan, ya sunan Sa'ud yake ko waye, saboda shi atishawa sa ma ƙanshi take.
Allah.
Kuma in yana bacci numfashinsa ma gani zaka yana kiran ku ba su, ku ba su.
To zo mu tafi gun
Dole ma wannan bawan Allah ma nake gani a sa ya takara a jiga wannan.
Allah.
Allah to ina hankalin jiga zai kwanta.
Zo mu tafi mu ɗauko kura mu fara gyara sana'ar mu.
Badari ya tafi, Badari ya dawo.
Ya dawo, Badar ya dawo, Badar ya dawo.
Badari, Badari ya. Mu je dan Allah gurin.
In ban da rashin mutunci, akan wani dalili? Saboda yarinya ba ni na haife ta ba? Ba za a ɗauke ni da mahimmanci ba, akan wani dalili?
Ta ba ta bawa. Ya na ganki a fusace ke kada kina surutu kamar MP3.
Ba dole ka ganni a fusace ba, daga gidan ja'irar yarinyar nan mana nake. Yarinya na je, gaba ɗaya yarinya ta bushe ta lalace, na je in ɗauko ta mu ɗau saboda ba ni da mahimmanci, ba ta ɗauke ni da mahimmanci da daraja ba, ta nuna min ba inda za ta je, ta fi son mijinta.
Yana ina?
Ina wa ma ya san inda ya je, ya tafi tsawon wata 3, duk labarin nan da muke yi da kai a gidan nan baya nan. Tsawon wata 3 ba shi ba labari ba, amma san inda yake ba.
Amma ya tafi bata a gidan wata da watanni bai dawo ba, abinci ba.
Ina ma aka gan shi bale a ga abinci, ina ma aka gan shi, ina ma aka gan shi ba, amma san inda yake ba.
Haka iba ta bushe kau ba shi ba sha. Eh? Ibai yarinya ta ita da baya gidan.
Ita da mahaifiyar shi mana, an ɗauko ta an je an ajiye ta, tana can tana renon mishi uwa, shi yana can yana gantali.
Ita ba gandaroba ba a ba ta jiran mutum. Eh? A to ta zama mai renon daga au ta zama mai kiwon mahaifiya kenan ko? Kin ga ɗaya ɗaya ɗaya.
Kaga,
Na fi ki tsindiri. Da ban ɗaki zan yi gama fito na fasa alwalar. Na yi ƙara'i. Noma.
ka je ka taho da ita, ka je ka taho da ita,
Ban ai an gama. Ba mucen nan a kusa.
ka je ka taho da ita tunda ni ba ni da muhimmanci.
Ba shi ke kin ga maganar mucen ma bata kawai. Gun hukuma gun mai gari zan je. Dan ɗaura ku a hannuna garan ga hukuma.
To ka je,
Za a kwata mana haƙƙin yanzu nan.
kar ka taho gidan nan ba tare da ita ba. Ka je ka ɗauko ta tunda ta nuna min ni ba ni da muhimmanci, kai ka je ka nuna mata kai kana da muhimmanci, ka je ka ɗauko ta.
Su tantirai ne sun damu waje har da gida. A faɗin ƙauyensu babu kamar su gurin ƙeta. Naramma, naramma, naramma.
Yawwa, a kawo Ali, lafiya lau Ali, na gajiya. Madalla. Nuna mana to. Ai Ali, in gaya maka. Ai, ina nan ina ta lissafin ni kaɗai. Na ce an daɗe ba a jefan da ba.
Wallahi an daɗe kawo.
Kuma an daɗe ba a jefan ladan ba. Oh, Safan dogari.
Gaskiya ne, gaskiya ne kawo.
Kaga Mr. Ali ɗin nan?
Eh.
An yanke masa, an riga an tsinke masara.
Eh.
Yanzu akwai kuɗi.
Yanzu kaka ce ai kawo.
Mu je samu naka.
Eh.
Mu wuce abin nan, can abin nan wa yake da suna, mu je Mr. Ali.
Eh.
Su kujerar gwamna.
Eh.
Duk mu tsaya a nan tukunna sannan mu shiga garin Jos.
Eh.
Mu je wannan unguwar Rogo ɗin sai mu fito.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ko ba haka ba?
Haka ne kawo.
Saboda haka ka shirya mana jakanmu.
Ba matsala.
Ko ba haka ba?
In Allah ya yarda.
Mu ɗan yabi kaya ne ka sa mun kaya ka. Kaga ikon Allah. Yanzu fa na tashi kaga. Wallahi kamar an sa cin gama ido na mannewa yake shi kadai. Iko sai Allah. Ka ji ko?
To.
Ka haɗa mana jakanmu gobe in Allah ya da asuba. Lau barin ɗan rinka.
Ali,
Haɗa mana jakanmu, kaji ɗan kaɗan.
Na ramma. Shege na ƙauye sai dai tsoron ɗan sanda. Shi da abokinsa rabo abota ta yi huda. Su tantirai ne sun damu waje har da gida. A faɗin ƙauyensu babu kamar su gurin ƙeta. Na ramma, oh na ramma.
Allah ya kawo mu shekara ta kawo mu. Ina matar da ba ta so a yi mata kishiya?
Kuwa ina matar da ba ta so a yi mata kishiya ta zo.
Ina mai
Ina ɗan neman takara? Yawa, ina mai fitsarin kwance? Maganin basir, ciwon shawara, baka dai da sauransu ya gari.
Idan ba za ka saki jiki kai aiki ba zan canza yaro.
Ina mai cutar dununu, shi ma ya zo, ya zo dununu mugun ciwo, ya zo ya karɓi magani.
Ina mai ciwon siyasa?
Yawa, ina mai maganin fitsarin kwance, hawan shan inna. In kafafuwanka sun nan ɗaya uwa abu da Yawa, fitsarin kwance?
maganin fitsarin kwance.
Yawa, yaro yana fama da fitsarin kwance. To sai ka samu ka jika, in ka jika shi sai a yayyafa a gurin da yake kwanciya, a bashi ya sha su uku. Da yardar Allah zai warware. Ɗan gyara ka kura ta taɓa ka, ɗan gyara. Saboda ni kaina na tsoron kuran nan nake ji saboda in ya kawo zai haɗu kafata. Saboda ba na
Ina mai larurar danshi?
Yawa, saboda haka zan baka magani ka ya ka ji a bawan Allah ya akai.
Takara ce.
Takara ko? Kana da magauta, ai goshinka na kalla. Ai in ba zuwa kai gaba na ba na baka magani. Duk ƙarin zaka ci takarar
Maganin ku yana yi. Kwarai na ansa, na gwada, na An na kishiya ma na jarraba.
To nawa ne yan takara? Shi ne wallahi shi ƙwarai ko ka gane.
Bawan Allah, mu nan da kake gani, ‘yan sarkin gado jikan gado ne. Duk garin nan ba
Na ji labarin ku a Lakwaja, a Ekiti, a Rivers, a Gobirawa ma duk na ji labarin ku.
Ba inda ba na shiga, Lakwaja, Rivers, Niger Delta, Shayau, Kano State, ba inda ban zagaya ba.
Idan duk garin nan
Kulkulman Dawari, asibitin Na'isa, asibitin Murtala, Jaoji, ya da Kwari.
asibitin Dawanau
An kai ka, ba kai samu sauƙi ba, saboda haka.
an kai ka kai a can aka kai ka.
Allah ba na kakka sai kakka sai ke min irin wannan. Muna wasa wallahi kamar mutane.
Na gaya maka a can fa aka haife ka.
Malam, bare ƙarya kake wallahi, ƙarya kake.
Mu ci gaba da sana'a, mu ci gaba da sana'a. Zo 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 malam, zo zo zo.
To saboda haka.
To a bashi a ƙara masa.
A'a, ai na bashi ai maganin sa.
An bashi maganin.
Ai na baka ko?
Je ka jama'a sai ka guje su.
Yawa, ka je jama'a sai ka dinga kana cewa uwa ku ku tafi ku banni.
Salamu alaikum wa alaikum. Kina ina?
A san da zuwa baba.
Yawwa.
Bari in kawo maka ruwa.
Ba ruwa ya kare ba, da kwage da ke tafi. In ma baya kusa mu je haka larura ce. A wannan zalunta ta zai? Ke kaɗan da na haifa ba ke ba za a kan mu ke kenan ko? Da rabin gado za a baki ciki, a tafi a baki ba abinci da kwage da ki zo mu tafi.
Sanda zuwa.
Yawwa, na ansa. Da ko mu tafi. Na ce ki ɗauko.
Ta ɗauko ta je ina?
Take nake yi. Ta gonki na zo.
Ya aika guri na ka zo tunda wurin sirrika ta ka zo.
Amma ya sace ko?
To ƴar kaɗin me? Ƴar kaɗin me?
Ya sa.
Aurenta fa aka yi.
To.
Igiya aurenta a hannunmu take, mu muke da ikon cewa ta fita, mu muke da ikon cewa ta zauna.
Ni za ki ga wannan gari?
Aure an gaya ma kai waye?
Ni za ki ga wannan hankali?
Faɗi ba inda za ni faɗi.
Kin san Allah in ban da shekaru Allah sai ne ta arinki.
Faɗi. Na san shi tun kafin san ka. Wallahi baka isa ba.
Ban isa ba?
Wallahi baka isa ba. Baka isa ba.
Zo mu tafi. Zo mu tafi. Ki riƙe ni.
Aure a hannunmu yake.
Tantabara ta ci ubanta.
Kuma kai baka isa ka kashe wannan aure ba.
Ke za mu tafi.
Ba za ta ba.
To ki riƙe ta.
Ba za ta ba.
Sa mata igiya.
Kana da hankali kuwa?
Ƙwarai kuwa.
Kana da kai kuwa?
Ni ne mahaukacin?
A to mahaukaci ne mana, in ban da mahaukaci kowa yana son ɗansa a ɗakin miji sai kai ka zo ka ce wai ta fita.
Idan mutum na kirki ne ko?
Kai za ka aure ta?
Shari'a Allah ya tsina guduma.
Eh. Allah sarki.
Ni za ki ga shari'a?
A to na ga lalle akwai abu a kanka.
Eh? Akwai rawani da hula gasa kaina.
Ni a ciki da cikin kwakwalwar.
Akwai kwanya, akwai hankali, akwai ilimi, akwai tunani.
Babu ɗaya daga ciki da ka faɗa.
Don Allah, kin san Allah a kusa nake.
Bawan Allah. Ni ma a kusa nake.
Ban da daɗi.
Ni ma haka.
Ba, bi na a hankali.
Billahi lazi. Na ƙi in bi ka a hankali, me za ka yi?
Me shi kai haihuwa yarinyar nan? Ni ne hakika.
Me za ka yi?
Ne gora suna, ne ko.
To, ita za ka yi wa gori. Ita za ka yi wa gori.
Kar ki zungulan kai.
Ita za ka yi wa gori.
Ba wata ba
Ita za ka yi wa gori. Da Allah matsa ka ba mutane wajen wanda ba ka da ilimi baka san abin da kake yi ba.
ban da ilimi ko?
Eh wallahi ba ka da ilimi baka san abin da kake yi ba.
A to kula ni. Na ce ba sani ba.
Yarka tana ɗakin miji ka zo ka ce wai ta fita.
La haula wala quwwata illa billah.
To ina ilimin yake a nan?
La ilaha illa
Ina ilimin yake a nan? Wallahi kai jahili ne.
Na Na ce kago ne ni.
Wallahi jahili ne kai.
Ni ne jahilin?
Eh wallahi jahili ne kai, tunda ƴarka tana ɗakin miji ta rufa muku asiri, shine zaka ce ta fito.
Ni ne jahilin?
To ta fito ta je ina?
Ta rufa asiri ta tafi bariki.
Ta tafi bariki.
Ke to kin san sai fa wallahi mu je mu je.
Ka gani dama na ce son ka kalilan ne.
Baba, ni wallahi zan zauna, kaga darajar mace ɗakin mijinta.
Idan mijin na kirki ne ba? Idan mijin na kirki ne, ina gyalen kike? Ungo. Lallaba, lallaba, mu je. Na ga wanda ya sa na tafi da ke.
Hey!
Mu je da Allah.
A je ka mana.
Mu je.
Ai shari'a tana nan, shari'a tana nan, shari'a tana nan. Hukuma je ki, ai babanki ne je ki.
Ya fa, ya fa.
In auren ta za ka yi maka aure ta.
Mu je.
Billahi da sai dai in ji ɗumi da ke.
Uban wa zai aure shi?
Ke dai ka ba da sarakarta wallahi.
Dan waye zai bai yake?
Ke ka ba da sarakarta ko kuma ta dinga tuya awara a titi.
Ga yadda ya arna so wa zai bake?
Billahi, to ga yadda mu da mun san haka kuke ma me zai aure.
Wa zai bai?
Allah gabara ka ba mutane wajen.
Zan dawo wallahi.
Ka dawo in kana me za ka yi?
To, mu je.
Sai dai ki soya awara, ni kuma ɗana in samo masa gogaggiya wadda ta fi ki kyau da komai.
Mu je. Mu je. Kanki ake ji. Mu je, mu je. Mu je.
Ka auri ya, sai ka je ka ji ɗumi da ita.
Ina wanda ya tawakkali da Allah ya zo ya gwada.
Kakara ka ci zaɓe. Ina yanda ya tawakkali da Allah ka zo a ɗora.
Ko aikin nefa kake ka zo mu baka magani.
In aikin na ba kake wuta ba za ta ja ka ba.
Eh. To.
Yawwa, maganin fitsarin kwance? Yawwa, to ba matsala. A inda yaro yana fitsarin kwance, tafiyar ruwa uwa ka kure kai.
Baiwa Allah, dawo daga nan, dawo daga nan mu miki tambaya.
Dan gyara, ko ba yau ko ba da ko ma na ga yana
Me yake damun ɗanki?
Fitsarin kwance.
Fitsarin kwance, ke dai ba kya yi?
Ba na yi.
Ba kya yi?
ai
To yau kin zo
Ba na yi.
ba ta kai da tana
‘Yata ce dai take yi.
Eh.
ai da tana fitsarin kwance haka za ki ce tana fitsarin kwance.
To.
Shine
Yaro bai fitsarin kwance mara wayo, yaro wanda baya zama, wanda yake tatata, mace wanda ya hayi ya Qayyim ya
Eh. Tsaya iya nan. Kana ji na? Tsaya kafin ka bata. Baiwa Allah, ke ina ne gidan naki? To
Idan kai kwanan nan gida na ɗaya na biyu na uku nan ne gida.
gida mai kallon sama da Allah, gida mai kallon sama nan gidan ta yake.
to har gida za mu mai kallon sama, har gida za mu zo mu kawo miki magani, ki kwantar da
To shikenan ba
Eh, a ga na yaro,
hankali, tawassali da Allah.
matsala na.
wannan na yaro, na yaro.
Na yaro ne wannan.
Eh, wannan a samu a bahi.
Eh.
Ya ake yi dai?
Eh, jika shi za a bahi su uku in Allah ya. Ke ma za ki iya sha saboda matsala. A ai wani lokacin bacci zai iya ɗaukar ki, bacci bai nauyi ki fitsarin kwance.
Mana fitsarin kwance?
Yi mana, to ai ta haka ake farawa.
To ki kwantar da hankali, tawassali da Allah za mu kawo miki naki har gida.
Yawa eh, ba matsala.
Domin mun ga zaki ruwan mutunci ki gida.
Ai akwai matan auren da suke fitsarin kwance a gidajen majajensu. Sai kaga aure ya ƙi yiwa, kaga yarinya gandaran biyan budurwa, ranar amarya aka kai ta, amma washe gari sai kaga ta tsula fitsarin kwance.
Yaro, me kake buƙata? Saurara, saurara ta kwaikwaiwa.
Saboda haka muna neman mata waɗanda suke fitsarin kwance. Matan namiji gardi, ango ka tare a ɗakin amaryarka, amma ga ka shan bata fitsari. Gahi ka yana zarni, yana ya wai wai oh, ashe ba dan sanda ba ne.
Ka ji ɗaki yana hamami, yana barni. Eh, barka dai.
Ya galla yawa dan da ciwon ciki to ba matsala. A ciwon ciki ne yake damun ka? In mutum yana ciwon ciki dan kutumar ubanka ai.
Kai, ɗaya. Ka daina sakin baki.
Za su gane wannan. Da Allah ku yi haƙuri, baki na ne ya subuce, saboda haka ku yi haƙuri dan Allah.
Kai, ɗaya, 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 ɗaya.
Jama'a, maganin mu gaske ne, ba wasa ba ne.
Saurare ni ta kwaikwaiwa.
Na'am.
Kai ne kake yi ko babaka? To shikenan, ai tawassali da Allah a jika a sha.
A ja a jika a bata wannan kana ja min matsala.
Allah ya ba da sa'a. Ka gani?
Na?
Ka gani idan aka gane mu a garin nan? In aka gane mu a garin nan ba mai kwatar mu.
Ai ka san kafiyar kauɗi ne, ka san mutane za su yi ta zuwa. Eh wallahi yasa ka
Za su ta zuwa. To ai tunda muka baka ga yadda muka ɗauka ba.
eh mana wallahi.
Ai mun gama.
To ba matsala. Saboda haka jama'a, ni ne mai maganin gargajiya, muna sai da magunguna duk inda kuka zo za ku same mu a sabon titi a nan Mandawari, ba inda ba ma kewaya.
Ai mun gama. Eh. Jama'a, ɗan tsaya, ɗan tsaya, ɗan tsaya. Ya baka faɗin. Ni ɗan gidan baba, tun mai nema na ije goburawa gidan biri da kura, a nan zai same ni, maciji, kada, alade, babu abin da babu a gidan nan sai ikon Allah.
Yau ya kai eh waki waki ne ma take taɗe ni. Yalla na yau.
Ka gane ba?
To saboda haka Ali Nuhu ni na bahi maganin kura, hi ma ila yau ya ɗaukaka ya farin jini.
Eh.
Adamu ya zango ni na bahi maganin kura ya ɗaukaka ya farin jini. Ina da sana'a mai sana'a ni na bahi maganin kura ya ɗaukaka ya farin jini. Ina bureka wannan yaron na bana sabon mawaƙin nan yanzu da yake tahe, wannan kawu ɗan sarki ni na bahi maganin kura. Saboda haka kowa yana karɓan magani a gurinmu. Dauda Kahutu Rarara namu, Allah ya saka masa da alheri, yana kyaututtuka yana ba da magunguna.
Kai,
Ya
Za a bani maganin
sauri.
barka da na gaji ya gari barka
farin jini.
Eh?
da
Maganin farin jini za a
Babban
ma an gama,
bani.
magana, babban magana.
an gama. Babban magana gawa ta riƙe mai wanka.
Eh. Kai,
Cire hular,
In dai
kai, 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 kai,
tsaya,
maganin farin jini na
kai.
saurara, saurara aiki ne ya zo babba.
So nake in yi 15 a rana guda.
Cire.
In yi
mata huɗu da yardar Allah zai aure su a rana ɗaya wannan bawan Allah.
Kalle,
Yanzu a ɗora shi akan kura. Saboda haka sauka lafiya, Allah ya tsara hanya. Saboda haka kai bawan Allah zaka auri mata huɗu a rana ɗaya.
eh.
Ina,
Kuma tsala tsala nake so.
Tsala tsala a inda ka san Indiyawa.
ina, ɗan saurara mun, ɗan gado jikan gado, Kaga ɗan da aka haifa da gado, kaga ɗan gidan baba na Goburawa, kaga waɗanda duk wanda duk yadda kai kwatance a Kano za a ce an san gidan Kaga gidan da za ka samu buri ka samu Kaga masu gidan zu a gidansu.
Kwarai kuwa. kura.
To wannan ubanmu ne. Kama shi, kama mun kure. Kama mun kure. Kama mun kure.
Kai,
Cicciɓa shi, cicciɓa shi, cicciɓa shi, cicciɓa shi. Kama shi, kama shi. Cire hula, cire hula, cire, kama mun kafasa, kama mun kafasa. Ɗauke. Yi da bismillah. Yi da bismillah, bismillah.
Bismillahir rahmanir rahim.
Sa kansa, samun kansa.
Yawa, saboda haka.
Daina wasa, samun kansa.
Buga ma
Dan gado, dan gado, dan saurara.
Haka. Yawa, shi ke nan daga matsayin abu mata huɗu, da yardar Allah zai ta dige ni ma. Yawa, ta yi kenan. Yawa, Allah ya
Ina saurayi.
Dan nan.
Ka sa a ranka.
Ka auri mata huɗu.
Daga yanzu duk yarinya da kai wa magana, ka ta zame maka bi ta zaizai. Ka auri mata huɗu. Kai to sali da Allah.
Mata huɗu.
Ba shi guda ɗaya, ba shi guda ɗaya ya jika.
Bari baka maganin da zaka jiga. Shi kenan nan gaba na yawa ne. Na, a ga ina a gaba na. Saboda haka, tsala tsala zaka abin da ka jiga.
Ka to sali da Allah.
Yawa, sauka lafiya. Ya ka daina saboda
In baka yi haka ba, ina za a yi da kai dan gado?
To saboda haka, ina wannan abasu.
Ai ne me nake ji ne?
Wancan ya ci akwai tsakuwa a ciki. Wancan ga abin nan. A akwai haƙuri, dama shi nake jira ya kawo.
A ku tsaya ku ci.
To gayi.
Abin da nake so.
Gashi ga biredi.
Ina na kowa.
Gani.
Ai duk biredi a duniya, duk gidan biredin da baya amfani da Pasta Baker Improver Sachet a cikin haɗin biredin sa, ya dinga samun matsala.
Pasta Baker Improver na duka ce.
Pasta Baker Improver Sachet shine vitamin C na gyaran biredi da dukkan wani nau'in da ake amfani da shi a fulawa.
Shi yasa wallahi ka gani nan da inda ka san wanda ya sha maganin tauri yanka shi nake na yi na yi wallahi ya ki yankuwa. Mamaki abun ya ba. To ba Pasta Baker ɗin nake jin a wannan. Amma Allah ya zan ce ya daina kawo min biredi daga yau.
Shikenan.
Eh, to wai ko Pasta Baker Improver ina ake samun sa a gida?
Pasta Baker Improver Sachet yana nan a kasuwanni da guraren 'yan tebur. Duk wani mai amfani da ai a nau'i na fulawa a shawarma, pizza, gurasa.
Gaskiya idan kin ɗauka.
Kin san tsawon lokaci da muka ɗauka a cikin duniyar nan ba mu mori komai ba face wuya. Wannan magana sirri ce, kada ki sake ta fito a gari saboda babu wanda isan wannan al'amarin in ba ke ba.
Bakar Ungulu.
Ina zaune na tsinci dami a cikin
Na kira ka ne saboda mu ci gaba da rayuwa, amma ba ta soyayya ba.
Cikin wani yanayi na daidai da daidai a koramar tafarkin rayuwa, ta yi gaba ta bijirewa baya domin cimma buƙatarta. Wace ce wannan? Bakar Ungulu.
Saboda su zame muku garkuwa. Saboda a cikina ina jin akwai waɗanda suke bibiyar rayuwarmu.
Jira bai zo ba, makawan zance. Zama guri ɗaya asarar lokaci, sammako mu kira shi fakar numfashi. Wace ce ta ce haka? Bakar Ungulu. Shirin ya zo muku ne daga kamfanin Mr. D Studio Limited, mai tattare da suna kamar haka haka. Bakar Ungulu. Labari Mr. D mai waƙa. Tsara labari Mr. D mai waƙa. Producer shiri Fatima Ibrahim Yola tare da Abubakar Mai Fanti. Tantagare Executive Producer Mr. D mai waƙa. Haka ba da umarnin shirin ba kowa ne ya kasance ba face Mr. D mai waƙa.
Ni duk ba wannan ba. Ka san fa na faɗa maka kuɗi na kashe a nan gurin kafin in ɗauko ka ko?
Bakar Ungulu. Da ni da kai da ke da su duka mu yi subscribing a MD24 TV da kuma Mr. D mai waƙa TV. Shirin zai zo muku ne duk ranar Laraba 3 ga watan Januwari na 2024 da misalin ƙarfe 8 na dare. Da ni da ke duka mu yi subscribing a MD24 TV da kuma Mr. D mai waƙa TV. Haka mu danna alamar ƙaraura, mi like, mi comment. Bakar Ungulu. Coming soon, coming soon.